Jihar Jigawa, mai faɗin kilomita 23,154 a arewa maso yammacin Najeriya. Ta yi iyaka da jihohin Kano, Katsina, Yobe, Bauchi da kuma Jamhuriyar Nijar. Ta sanu da harkar noma, ta kuma shahara a harkokin kiwo. Zuwan gwamna Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi FCA ya ƙara fito da jihar a idanun duniya. Gwamna Namadi ya cire wa 'yan jihar Jigawa kitse a wuta wurin ɗaukar harkar noma da muhimmancin gaske.
A wannan rana ta yau mai mahimmanci, muna ƙaddamar da abubuwa guda biyu: ƙaddamar da noman rani na shinkafa na jihar Jigawa da kuma ƙaddamar da haɓaka aikin gona a jihar Jigawa baki ɗaya.
Mu jihar Jigawa da ka sani dama jiha ce ta manoma. Kashi wajen 80 mu kusan manoma ne, an dogara ga aikin noma. Saboda haka aka mai da hankali. Akwai waɗansu 12 point agenda na shi mai girma gwamna da ya fitar kafin ya zo abin nan, kuma da ya zo a aikin gona yana ɗaya daga cikin waɗannan 12 point agenda. Za ka ga cewa manoman mu yanzu sun waye, suna ta noma don samun ɗan riba, ba irin na da noma don abinci kaɗai ba. Wannan kuma ya samo asali ne saboda irin gudunmawar da gwamnati take ta bayarwa na bunƙasa wannan aiki ta kowane fanni.
Daga cikin ayyukan da gwamna Namadi ya yi a Jigawa, akwai samar da ruwa a garin Lallashi da ke ƙaramar hukumar Maigatari, yankin da a da Sahara ne a bushe ƙayau ƙayau, babu ruwa. Da zarar damana ta wuce, matasan yankin sai su kama hanya su tafi kudu, sai kuma wata shekarar. Mun ziyarci garin Lallashi duk da cewa a lungu yake, ga Sahara kuma ga nisa.
Shi wannan guri mu haka muka iske shi, babu rafi kamar yadda ka faɗi. Babu kuma wani wuri da gwamnati ta yi mana wanda yara za su rinƙa samun aikin yi ko abin da za su zauna da ƙafafuwansu. Saboda haka in ya zama na idan lokaci ya yi kamar yanzu babu aikin gona, duk samarinmu gaba ɗaya wasu tafi Legas, wasu Enugu, Abuja, kudancin ƙasar nan dai gaba ɗaya duk sai su tafi su bar mu a nan, sai mu dattawa, sai ƙananan yara wanda ba za su iya yin koyi ba ake barin mu a nan. To amma alhamdulillah yanzu Allah ya kawo mana gwamnati wacce ta san ciwon talaka kuma take so ta ga rayuwarsa ta inganta.
Kwamishinan harkokin noma na jihar Jigawa shi ne kan gaba wurin aiwatar da ayyukan bunƙasa harkokin noma da samar da abinci a jihar Jigawa, tare da sahalewar gwamna Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi FCA.
Tun da muka shigo a shekarar farko, muka zo muka shiga tsarin bunƙasa noman alkama. Wannan tsarin bunƙasa noman alkama, gwamna ya yi bakin iyaka iyawarsa, sai Allah kuma ya kawo gwamnatin tarayya, ita ma tana da ƙudiri kwatankwacin na jihar Jigawa. Sai aka haɗu. A wannan shekara mun yi aƙalla gwamnatin tarayya ta ba mu hekta 40,000 mu noma. Mun yi haɗin gwiwa da 'yan flour mill, mun yi 5 hectare, mun yi hekta 5,000. Kaga kana da 45,000. To daman kuma jihar Jigawa ita ce take kan gaba a noman alkama a ƙasa. Duk wanda ya tashi zai noma alkama ko renon iri ko menene, a nan Jigawa za a zo a rena. To sai Allah ya sa faɗuwa ta zo daidai da zama.
Jihar Jigawa, inda ƙasa ke magana, noma ke ba da labari, rayuwa ke inganta a ƙarƙashin gwamna Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi FCA.